To ɗaya kuma abin da muke yi kuma aikin 'yan ta'adda. Su ma suna samun kuɗi ne su zo su aikin su. Za a sayi bindiga da kuɗi ake saya, za a sayi babura da kuɗi ake saya, za a sayi motoci da kuɗi ake saya. Duk abin da ake buƙata a yi aikin ta'addan nan da kuɗi ake samu. To ɗaya aikin namu wanda ke kafan na biyu shine fara da wannan kuɗin haram da ake samu wanda kuma ake aikin 'yan ta'adda da shi. Kuma a rage wannan shi ma, Allah ya kare mu gaba ɗaya daga su. Shine aikin guda biyu maimaici wanda GIABA take yi.
Ya ake yi ne har yanzu waɗannan 'yan ta'adda ke samun kuɗaɗen da suke sayan makamai suna kai munanan hare-hare?
Aini dama maganar makamai sun fara ne daga matsalar da aka samu a Libya. Lokacin da aka samu matsala a Libya, aka fidda shugaban ƙasar Libya lokacin Gaddafi, akwai kayan yaƙi da yawa da 'yan ta'adda da 'yan sata suka samu. Wannan kayan aikin bindigogi ne da sauransu duk sun shiga cikin ƙasashen, particularly na Afirka ta Yamma. To yawanci kuma wanda suke da su wannan makamai suna ajiye, suna ɓoyewa, kuma suna saidawa inda bai kamata ba. To kaga lokacin muke cewa in ƙasa ta samu matsala, matsalan wani ƙasa yakan shafan wani ƙasa daban. Yanzu matsalan da muke samu ya danganci da kana duba bankuna muna aiki da su, muna aiki da duk wani hanya da ake samun kuɗi, ko na insurance ne, ko yan wanda suke capital market wanda ake kira saye-saye na rucudun kayan aiki, duk gaba ɗaya muna aiki da su. Sai muka gani cewa yanzu ba su kuma amfani da wayannan. Yawanci sun koma crypto, abinda ake batu yake crypto. Shine kuɗin da yake kaman ba kuɗin da aka samu na wanda zaka yarke shi ba. Sai ka ga yanzu nan shi kuma irin wannan kuɗin ba wani banki ne zaka sa shi ba. Ba wani kaman central bank da muke samu suke regulating aka ce ana kare anyan kai anyan kai wannan. Aro abin da ake kira KYC, batu yake kira know your customer, shine ka san wanda kike cuɗanya da shi a kasuwanci. Ba su da shi wannan. Kuma wannan anyan sabon kuɗin nan, kuɗin electronic wanda suke electronic money, shi yanzu yawanci ake samu ake amfani da shi na anyan wanke kuɗin da kuɗin haram ko kuma samun kuɗi ma har yan ta'adda nan za su iya yawo da kuɗi babu shi.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da saduwa da ku cikin shirin Duniyar Mu a Yau daga sashen Hausa na Radio France International tare da Bashir Ibrahim Idris. A wani yunkuri na tsabtace harkokin hada-hadar kuɗaɗe da kuma daƙile cin hanci da rashawa, ƙasashen Afirka ta Yamma wato ECOWAS suka kafa hukumar GIABA, wadda take da ko kuma wadda take taka gagarumar rawa wajen aiki da ƙasashen da ke yankin da kuma tabbatar da cewa an daƙile duk wasu harkokin da suka shafi kuɗi waɗanda suka saba ƙa'ida. Ita dai wannan hukuma ta GIABA da aka kafa a shekara ta 2000, yanzu haka ta cika shekaru 25 da kafuwa, abin da ya sanya ta gudanar da biki a ƙasar Senegal domin tilawar nasarorin da aka samu, kurakuran da aka gani domin gyara, da kuma sake wata sabuwar dabara domin tunkarar wannan matsala. Domin tattauna wannan batu da ƙalubalen da ke gaban wannan hukumar, muna tare da shugabanta a Najeriya, Mr. Timothy Malai. Mr. Malai, barka da zuwa RFI Hausa.
Na gode sosai, sannan da maraba.
To da farko, Mr. Malai, me za ka ce ma masu sauraro dangane da cika shekaru 25 da ita wannan hukuma ta GIABA ta yi?
Na gode ƙwarai da gaske, kuma muna murna kuma muna godiya ga Ubangiji da wannan ƙungiyar tamu GIABA ta yi shekaru yanzu 25. A cikin shekaru 25 nan akwai yawancin ƙarin da aka samu, ci gaban da aka samu, kuma muna godiya ga Ubangiji, muna godiya ga gaba ɗaya mutanen da suke aiki tare da mu, ƙasashen 15 wanda yanzu an riga an samu 12 a cikin ƙasashen Afirka na Yamma. Kuma banda mu 12 ɗin, akwai wanda yake ba cikin ƙasashen ECOWAS ba, su biyu ƙasashe, yanzu saura guda 14 daga cikin 17 da muka samu da, alhamdulillah.
Kamar waɗanne ƙasashe ne suka fice daga cikin ita wannan
Eh to, mun san ƙasashen da suke daga can wanda ake kira Sahara, a ƙasashe kamar Mali, saboda yanzu an samu gwamnati na sojoji a ƙasashen. Kuma a cikin ƙa'idodin aikin ECOWAS bai kamata a ce ana samun zaman Mulki na soja ba. So Mali sun samu mulkin soja, a Niger sun samu mulkin soja, kuma mun samu mulkin soja a Burkina Faso. Kuma a cikin harkokin ECOWAS ya kamata su ba da lokacin da za su bar zaman gwamnatin a ba shugabanci na demokradiyya. Rashin wannan shi sa yanzu aka dakatar da su, shi sa muka samu wannan raguwa a cikin ƙasashen da suke a ECOWAS gaba ɗaya.
Ka ce kuma kamar akwai wasu guda biyu da su ma suka shigo, waɗanne ƙasashe ne wannan?
Eh, dama can akwai wanda suke muke kiransu non ECOWAS, wanda ke bayan ECOWAS ba amma suna ciki. Tunda ainihin dama shi ma GIABA an kafa ne saboda ƙasashen ECOWAS. A yanzu mun samu guda biyu saboda wani lokacin yakan zama yaren da ake faɗa suna cikin wata ƙungiya ko wasu ƙasashe kuma ba su yin yaren. Amma ECOWAS muna da yare guda uku. Akwai Turanci na English, akwai Turanci wanda suke kira na Faransa, akwai kuma Turanci na Portuguese. So su ƙasashen guda biyu, ɗaya ina cikin ƙasashen da ba a French ɗin, shine Comoros Island. Su yanzu suna member na GIABA ne. Akwai kuma ƙasa wanda suke suna su yaren su kuma Portuguese ne. Saboda mu muna da Portuguese, kuma su kasan da suke gaba ɗaya ba su yi a cikin ƙungiyoyin da suke, shi sa ka sa su cikin GIABA. Kuma GIABA, saboda muhimmancin aiki da GIABA take yi, shi sa ake duba cewa wanne ƙungiya ne za a sa su a ciki da za su samu karuwa, su samu ci gaba, shi ne aka kawo su GIABA. Wannan kasan shine Sao Tome da Principe.
Na. Ga wanda bai sani ba, kamar menene aikin da ita hukumar GIABA take yi?
Ainihin GIABA, aikin da aka kafa ta lokacin da shugabannin ƙasashen Afirka ta Yamma suka kafa GIABA, fara da kuɗin cin hanci da kuɗin amana da kuma ainihin yadda mutane suke samun kuɗin nan, kuɗin haram ɗin nan, suke wanke ta ta fito kamar kuɗin kirki ne, kamar kuɗin gaske ne, wanda Bature suke kira money laundering.
Halarta kuɗaɗen haram.
Kuɗaɗen haram kenan. Sai su Allah ta sai su wanke shi, sai su sashi ya fito hanyar da zaka ɗauka yauwa wannan kuɗin kirki ne. Kamar misali, wanda ya ɗauki ƙwayoyin cutar nan, ƙwayoyin da bai kamata a ce ana sa ba, ana sha, wanda muna gani yanzu yawanci matasan mu suke sha, yake juya musu kai. Wani ka su kawo su sai da shi su samu kuɗi, amma kuɗin nan ba za ka iya ɗauka ka kai shi banki ba, ka ce a wannan kuɗin aka ce na ka samu kuɗin, ka ce kuɗin na ai kuɗin ƙwayan haram ne ko kuma ƙwayoyi mara kyau ne na sai da na samu kuɗin nan. To sai su sa kuɗin nan su siyi gidaje. Cikin gidajen nan sai a sa gidajen haya. Wanda suka kama haya suka biya kuɗin haya, sai kuɗin haya ce kar ka bani kuɗin, ka je ka sa a banki na. To kuɗin yanzu aka same, aka tambaye shi na ka samu kuɗi, dan uwa sai ce ai wannan kuɗin baka san ina da gidan haya ba, ai kuɗin daga gidan haya ne. Kaga kenan wannan ya wanke kuɗin haram ɗin da ya samu, ya talla kuɗin, ya wanke shi, ya fito da shi kaman ba kuɗin haram ba ne, an ɓoye ainihin hanyoyin da aka samu kuɗin nan. Shine muke kira wannan hanyar money laundering ɗin. To ɗaya kuma abin da muke yi kuma aikin yan ta'adda. Su ma suna samun kuɗi ne su zo su aikin su. Za a sayi bindiga da kuɗi ake saya, za a sayi babura da kuɗi ake saya, za a sayi motoci da kuɗi ake saya, duk abin da ake buƙata a yi aikin ta'addan nan da kuɗi ake samu. To ɗaya aikin namu wanda ke kafan na biyu shine fara da wannan kuɗin haram da ake samu, wanda kuma ake aikin yan ta'adda da shi, kuma a rage wannan shi ma, Allah ya kare mu gaba ɗaya daga su. Shine aikin guda biyu maimaici wanda GIABA take yi.
To la'akari da waɗannan shekaru 25, kamar wane irin nasarori ne zaka ce ita hukumar GIABA ta samu a wannan aiki da take yi?
Akwai ko nasarori da yawa wanda GIABA ta riga ta samu. A lokacin da GIABA ta fara aiki shekara 25 da suka wuce, akwai ta ƙungiya wanda ke kira a Turanci suke kiran shi Financial Intelligence Unit. Wannan kenan ƙungiya ce kowane ƙasa suna da shi, suke samun bincike, su duba hanyoyin da kuɗi suke samu, su kuma duba wannan kuɗin, su yi bincike akan duk hanyoyin kuɗi, su san cewa wanne ne kuɗin kirki, wanne ne ba kuɗin kirki ba ne. To wannan ƙungiya kowane ƙasa ya buƙata tana da shi, da shi ake yi aiki da wannan matsalolin da muke samu a ƙasar namu.
Wato kamar hukumar leƙen asiri ne na hukuma da ke sanya ido akan hada-hadar kuɗaɗe.
Sosai kan, su ne suke wannan aikin. To kowane ƙasa ya kamata suna da shi. Da muka fara aiki babu gaba ɗaya a West Africa sai guda biyu. Guda biyu kuma ƙasashen guda biyu da suke da su shine Nigeria da Senegal. Amma da muka zo muka gani cewa su ma da suke su din ba su da ƙarfi, aiki ne kamata su yi din ba su da ƙarfin yin shi.
Ya kamata a ce suna da kayan aiki wanda yake yawanci yanzu ya kamata wanda Bature suke kira software, da shi suke aikin nan, suke fito da hanyoyin samun ƙirƙiro samun hanyoyin asirin da ake ɓoyewa su fito da shi. To, da muka zo muka fara, muka ce ai ba za a samu nasara aikin nan in babu. Kuma kafa wannan ƙungiya tana da yawanci matsala, saboda kan ka samu aikin nan a yi shi da gaske yakan da matsala. GIABA ta yi ƙoƙari, yanzu gaba ɗaya ƙasashen nan suna da ƙungiyar nan.
Duka waɗanda ƙasashen da ke GIABA.
Duk ƙasashen da ke GIABA, har wanda suka fita, duk mun kafa, mun taimaka musu duk sun kafa wannan ƙungiyoyi. Kuma ƙungiyoyin nan yanzu sun ba wai an kafa su ɗin ba. Ai ka san akan iya kafa ƙungiya kuma aikin ba su iya yi ba ko ba su iya yi. Yanzu ka suka yi, suna yin aikin na wanda Bature suke kira analysis. In sun samu wannan, za su sarrafa, su duba, su fito da abin da ake samu. Yanzu mutum ya baka wani information wanda Bature suke kira information, aka baka shi, ai baka san me zaka da shi ba, ba shi da amfani. To sun samu wannan, ko da banki ne ya tura musu maganganu ko abubuwan da suka faru, in sun duba za su iya yin bincike, su tona asirin da yake ciki, a fito da hanyar da kuɗin nan ya fito, sannan da aka yi aka kama wanda suke wannan satan da muke samu a ƙasar mu. So ka gani, wannan kenan mun ɗauke shi muhimmancin ci gaba da muka ba a ƙasashen. Dan sai ka iya yin wannan, sannan ka sani ko kuɗin da na sata ne ko kuɗin da na gaske ne. In wani ya zo yanzu ya ce ma ai wannan shi ya gina gidan mai, kuma yana sai da mai, ana biyan shi kuɗi na shiga kan nashi ta gidan mai ne, ai ba za ka san me yi ba ka samu kuɗin gidan mai din. To wannan irin bincike da suke shi zai nuna mana cewa ai wannan ainihin kuɗin, asalin kuɗin ba kuɗin mai ba ne, ko kuɗin cuta ne, ko kuɗin sata ne, ko kuɗin haram ne, ko kuma kuɗin irin magunguna wanda suke sha wanda bai kamata a ce ana sa ba. Shine ɗaya cikin abin da muka samu ka ci gaba. Banda wannan kuma, lokacin da GIABA ta fara aikin nan, ƙasashen namu gaba ɗaya ba su san me ainihin abin da ake kira terrorism financing ba, kenan fito da kuɗi wanda ake aiki da shi, wanda su yan ta'adda suke aiki da kuɗin nan. Yanzu nan mun fara samun nasara. An ce ai in ruwa za ka kashe shi ba sai ka sa mai bindiga ba. In ka ɗauki ruwa shikenan, kifi ai zai mutu. To shine aikin su yan ta'addan, ai ba su yi aiki in ba kuɗi. To wannan aikin da muke yanzu shi ke ba da ainihin asalin a san yadda suke samun kuɗin da suke wannan aikin ta'adda da shi. Sayan bindiga ne, sayan bambu ne, sayan abubuwan da suke kashe mutane da shi, motoci ne, babura ne, duk suna saya. Kuma in ban da kuɗi ba a iya samun wannan. Yanzu cikin bincike da muke, wanda Bature suke kira research, mun tabbatar kuma mun samu cewa ai akwai cikin mata, mata a bodan namu wanda ke raba ƙasashen mu, suka amfani da su a shigo da kayan bindigogi kamar wanda Bature, mata da su ake shigo da bullets ƙasashen mu.
Mata.
To abin da ake yi, su suna da yawanci ba wai suna yawo da passport ba ne, ba wai suna yawo da visa ba ne, suna sayar da kaya a cikin, kamar yanzu ka je Seme border ko ka je Laila, inda ya border mu da yan Niger, za ka je ka tabbatar da mata da yawa suna sayar da tumatiri ne, suna sayar da tattasai ne. Wani ya shigo, ba wanda yake tambayar su passport, ba wanda yake passport, za su sa tumatiri a cikin kwandon su su wuce su saida su dawo gida. So yan ta'addan nan sai su zo su zuba bullets a ƙarƙashin tumatir, suna ɗaura tumatir a kai. Su ba san me ba, an sa a jaka kawai an ba su, sai wani ya ba su, a ce misali 5,000. Gaba ɗaya tumatirin nata ma bai kai 5,000 ba, sai ya bata 5,000, ya ce, "Madan Allah, kin kai can da Allah abokina zai karɓa a ninki." To irin bincike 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 binciken da muke yi kan taimaka masu aikin tsaro su san me za su yi a kare mutane, a rage kashe-kashen da ake samu a ƙasa. Yanzu nan za ku duba cewa an samu kwanciyar hankali kwanaki, sai dai yanzu mun fara samun aikin ta'addan nan kuma ya fara karuwa. Yawanci rashin amfani da wannan ladabin da muka samu, asirin da muka tona muka ba su su yi aiki da shi, shi ke jawo wannan. So GIABA tana nan tana ƙara ƙasashe ƙarfi. Kuma cikin koyarwa, GIABA tana koyarwa mata, muna koyarwa 'yan tsaro daga sojoji da 'yan sanda da kaman su ƙungiyoyi kamar su EFCC masu faɗa da kuɗin cin hanci da sauransu. Muna zamar da su, mu koyar musu, mu ba da ƙarfin abin da ya kamata su yi, kuma suna yi. Ana wani lokacin da bai kai da aka samu bai kai da ake so ba, amma kan ana taimaka ana farawa. Kuma akwai kuma koyarwa da muke har 'yan jarida ai muna koyar musu, har 'yan ƙungiya masu zaman kansu duk muna koyar musu. Akwai wanda Bature ke kira training, koyarwa iri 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 wanda muka kafa a ƙasashe gaba ɗaya. Yanzu nan mun je ƙasa, ba ƙasan da mun je za mu je yanzu ba mutane da muka koyarwa. Kuma ka je ka same su suna wannan amfani da wannan ladabi da ci gabawa Faɗan da muke yi nan da kuɗin cin haram da kuɗin haram da ake samu a ƙasashen mu. Cikin wayannan sune abubuwan da muka samu muka je muka ci gaba a cikin ƙasashen nan.
Bayan horar da jami'an waɗannan ƙasashe da suke cikin ECOWAS, ko kukan yi wani aiki tare, misali musayar bayanan asiri da makamantansu, yadda za a magance wannan matsala?
Sosai kuwa, kasan ai in dai ba a aiki tare ba, ba a samun ci gaba. Da mukan samu babban matsala. Matsalan kamar a misali, za ka ga masu aikin ta'addan nan sai ga sun shigo Najeriya, sun kai hari, suna gama kai hari sai ga kuma sun koma da baya, sun yi gudu, sun shiga ko Nijar su je su ɓuya. To shi ne wannan muka aka zauna aka ce cikin ECOWAS a samu wanda ake abin da ake kira, bature suke kira Joint Task Force. Kungiya kenan cikin sojoji za su zo tare na kasan nan to wannan kasan. So mukan samu aikin da muke yi mu kawo ƙasashen nan su zauna tare, su samu kamar wanda bature suke kira MOU agreement kenan cikin tsakaninsu, su yarda cikin tsakaninsu kenan, mu ma muna kare namu kuma kuna kare, kuma muna aiki tare. So in da an kai hari nan kaga suna gudu, sai ka iya kira sojojin Najeriya ko ka kira sojojin wani kasan gaba ɗaya ko Cameroon, ka zo ka ce mun kai hari nan, suna anya, in za shiga wajen ku a kama su. Amma in ba haɗin kan irin wannan ba a samun nasara. Kuma cikin yawo da kuɗi, akwai lokacin da wani shugaba ya kira ni ya ce mun ai yanzu an yi sata a ƙasa kaza, kuɗin yanzu an samu kuɗin ya shiga wani ƙasa kaza. Ka gani in ba da haɗin kan da ake samu ba, ba a iya irin wannan sirrin ba a iya rabawa tsakanin ƙasashen. So mun yi ƙoƙari mun ba da wannan ladabi, mun ba da wannan koyarwa, kuma sun yarda. Yanzu har suna sa hannu a takarda cewa za mu yi aiki tare, za mu ba da sirrin da muka samu mu ba ku kuma ku ba mu, da haka za mu yi cuɗanya tare a samu ci gaba, a rage wannan ko satan na kuɗi ko kuma aikin yan ta'addar da ake yi sosai. Kan wannan kan kuma ya taimaka cikin aikin da muke yi.
Na kamar yadda ka faɗa, shekarun baya wannan matsala ta 'yan ta'adda ta ɗan yi sauƙi ko ta lafa, amma yanzu musamman 'yan watannin nan abin ya sake dawowa da ƙarfi. Da ya ake yi ne har yanzu waɗannan 'yan ta'adda ke samun kuɗaɗen da suke sayan makamai suna kai munanan hare-hare?
Aini dama maganar makamai sun fara ne daga matsalar da aka samu a Libya. Lokacin da aka samu matsala a Libya, aka fidda shugaban ƙasar Libya lokacin Gaddafi, akwai kayan yaƙi da yawa da 'yan ta'adda da 'yan sata suka samu. Wannan kayan aikin bindigogi ne da sauransu duk sun shiga cikin ƙasashen, particularly na Afirka ta Yamma. To yawanci kuma wanda suke da su wannan makamai suna ajiye, suna ɓoyewa, kuma suna saidawa inda bai kamata ba. To kaga lokacin muke cewa in ƙasa ta samu matsala, matsalan wani ƙasa yakan shafin wani ƙasa daban. Yanzu Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye, Najeriya ta samu matsala, ai gaba ɗaya West Africa, gaba ɗaya Africa ta Yamma ta samu matsala kenan. To shine kika gani cikin wannan abin da ka samu, an zo an samu sauƙin shi kwanaki saboda tsaron da aka ƙara, saboda haɗin kai da aka samu. Yanzu wannan tsaron ya fashe saboda ƙasashen da suka fita, ƙasashen nan su ma gaba ɗaya su ukun nan su ma akwai aikin ta'adda cikin ƙasashen nan, da Mali da Niger da Burkina Faso, gaba ɗaya Sahel ƙasashe ne. Yanzu irin haɗin kan da aka samu a baya yanzu babu. Shi sa ECOWAS ɗin ma duk da fitan su muna cewa akan yaƙi da tsaro, yaƙi da aikin ta'adda, dole ya haɗa kai. Ko an fita cikin ECOWAS, wannan ba za a iya wasa da shi ba, an yi wasa da hankali, an yi wasa da wannan, an yi wasa da ran mutane kenan. To ka gani yanzu nan sukan samu shiga da fita a cikin ƙasashen nan. An samu ƙasashen da aka kulle hanya, ba shiga ba fita, da kayan yaƙi ba su iya shiga, yanzu suna samun shiga. Kuma banda haka akwai abubuwan da suke ƙaru wannan abin da muke gani a Najeriya yau. Kun san shugaban ƙasar Amerika kwanaki ya ce ai in ba hankali ba za su shigo Najeriya. Banda da Najeriya tana da ɗancin kanta. Ai wannan ba haka ake yi ba a cikin ƙasashen duniya. Amma duk da hakan wannan dai suna lura cewa su masu aikin ta'adda sun fi mutanen garin macin labarai. Wannan labaran da suka ji dole ne zai tankatar da su su tashi kuma su ce ai muna nan, ba abin da za a yi mana. Kuma shi dan ta'adda abin da yake so kenan. Gaba ɗaya duniya ma a sai su ne suna son bakin, suna son magana su. Wannan kuma ya ƙara ƙara wannan. Wasu 'yan siyasa sun ce da siyasa a cikin abin wannan, mu ba mu da takaitaccen abin da zai ce ga abin da ya sa akwai siyasa ciki ba. Amma abin da za mu ce shine mutane su haɗa kansu.
Kada a raba mutane da addini, kada a raba mutane da komai. Sabida in ta'adda yau ya sa da bam a gida, bam din ba zai ce wannan shine Krista ba, ba zai ce wannan shine Musulmi ba, ba zai ce wannan shine arne ba, ba zai ce wannan shine wanda ya ji Turanci ba, wannan ya karatu, kowa zai kamu. Saboda haka ya kamata mutane gaba ɗaya, wani abin da muka ba da cewa a haɗa kai, a fito da wanda yake Bature suke kira criminal. Duk wanda yake aikin ta'adda yanzu a cikin ƙasashe, shi mai karya doka ne. Kuma duk wani mai karya doka, ba magana addini ya haɗa shi ba, ba maganan komai ya haɗa shi ba, a fidda shi a ce wannan ɗan karya doka ne, kuma a yi mai hukunci akan wannan. Kara kawo magana, in an kawo wannan maganganu sai ga cewa sun samu wajen ɓuya, sai su zo su zauna cikin mutane. Amma in ni Musulmi ne, ce a'a, wannan dai wanda yake kashe mutane, ni addini na bai can kashe wanda ba laifi ba, ba abin da ya da shi, ai ba abin da ya can kashe shi. Ka gani cewa Musulmi zai fitar da shi ya tura shi waje. In yanzu cikin Kirista aka ce ma addinin mu ai bai ce kowa ya kashe kowa ba, su ma su tura shi waje. Sai ga an samu an fidda su, an yi musu hukunci da ya kamata a yi musu. So siyasa a ciki, maganganun da ake ciki, kuma da matsalar da aka samu cikin West Africa, shi yasa muka samu wannan karuwan. Muna kuma roƙon Allah, Allah ya ba mu nasara akan wannan fara da yan yaƙin ta'addan nan.
To a yanzu ana iya cewa kai tsaye kuna aiki da waɗannan ƙasashe guda uku da sojoji ne ke mulkin su?
Sabida aikin namu na tsaro ne, aikin namu na fada da kuɗin haram ne, ba mu son a ce wannan wanda 'yan siyasa suke faɗa ya suke shafe mu. So mu saboda JABA muna iya ɗaukan mutane ko da ba su cikin ECOWAS. JABA tana iya ɗaukan wanda bayan ECOWAS ba, kamar misalin da na baka guda biyun nan, Sao Tome da Principe da kuma Comoros Island, ai bayan ECOWAS ba ne, amma suna cikin JABA. Saboda aikin nan ya fi maganan ECOWAS gaba ɗaya. Tsaro ne kuma yana da mahimmanci a kare mutane. Shi sa muka ce yanzu JABA ta buɗe hanya, ƙasashen nan suna iya zuwa su applying su zama member na JABA ko da ba su cikin ECOWAS. Yanzu su ma sun rubuta, sun nemi su zama member, saboda su ma sun san mahimmancin tsaro. Su ma sun rubuta. Je in ka zo ka zama member ba na ECOWAS ba, kuɗin da ba su biya za su biya. Yanzu kuma sun ce sun yarda suna son su zama member kuma suna son su biya. Sun rubuta, an kira ministoci na finance, harkan kuɗi, ministoci na tsaro da ministoci na harkan ƙasa, interior. Su ku kowane ƙasa gaba ɗaya sun taru sun yarda cewa wannan yana da mahimmanci mai kyau a yadda su dawo. Amma kuma wannan sai an kai shi gaban ƙasashe, shugabannin ƙasashe, wanda wannan Disamba insha Allah za su zama a Abuja. In sun yadda, shikenan sun zama member kenan. Amma akwai taƙaice a hanyoyi guda uku da za su bi. Hanya na farkon shine su rubuta, sun rubuta. Na biyun shine ministocin nan su zauna su tattauna su yadda. Sun tattauna sun yadda, yanzu za su je kuma council na ECOWAS. Bayan council ne za su je authority. Authority ne shugaban ƙasashen gaba ɗaya. Kuma muna roƙon Allah, muna tabbatar cewa in an yarda da su, za su zama member namu. Wannan zai sa kenan raba abin da Bature suke kira intelligence, za a iya ci gaba da su. Kuma wannan faɗan da ake yi, tsaro a ƙasashe, tsaron boda, fitar da kuɗi, shigar da kuɗi, fitar da kayan aiki, fitar da kayan yaƙi, shigar da shi, za a iya tsare shi. Sai mun ga cewa insha Allah wannan zai rage mana wannan jarin da muke gani, kuma kashe-kashen da ake samu nan, suna ƙara samun bindiga, samun kayan aiki, wannan duk zai ragu insha Allah.
Na to, la'akari da nasarorin da kuka samu a cikin waɗannan shekaru 25 da kuma wasu sabbin ƙalubale da ake gani, sabbin dabaru, domin duk lokacin da kuka toshe wannan hanya, masu 'yan ta'addan za su nemi wani wuri, ta ya za mu yi? Kamar yanzu wani irin ƙalubale kuke fuskanta?
Yanzu ainihi da mukan cewa yau ka ce ba za ka kwanta ba sai ƙarfe 2. Ƙarfe 2 ka gama, ka tabbatar komai ya yi, sai ka ga kuma shi ma ɗan ta'addan ko yan satan su suna nan a tashi a ƙarfe 3. To dole kai ma ka kashe baccinka, ka tashi kai ma kana tsaye a ƙarfe 4. So suna gudu muna bin su. Kana kulle wani hanya, suna buɗe wani hanya. Yanzu matsalan da muke samu ya danganci da kana duba bankuna muna aiki da su. Muna aiki da duk wani hanya da ake samun kuɗi, ko na insurance day, ko yan wanda suke capital market, wanda ake kira saye-saye na rukun kayan aiki. Duk gaba ɗaya muna aiki da su. Sai muka gani cewa yanzu ba su kuma amfani da wayannan. Yawanci sun koma crypto, abinda ake batu yake crypto. Shine kuɗin da yake kaman ba kuɗin da aka samu na wanda zaka yarke shi ba. Sai ka ga yanzu nan Shi kuma irin wannan kuɗin ba wani banki ne zaka sa shi ba. Ba wani kaman central bank da muke samu suke regulating, aka ce ana kare anyan ka yi anya ka yi wannan. Aro abin da ake kira KYC, bature ke kira know your customer, shine ka san wanda kike cuɗanya da shi a kasuwanci. Ba su da shi wannan. Kuma wannan anyan sabon kuɗin nan, kuɗin electronic wanda suke ga electronic money, shi yanzu yawanci ake samu ake amfani da shi na anyan wanke kuɗin da kuɗin haram ko kuma samun kuɗi ma har yan ta'adda na za su iya yawo da kuɗi babu shi. Kaga yanzu wannan ya zama matsala babba.
Sosai.
Tunda shi wanda yake aikin ta'adda ya san zai yi amfani da wannan ya yawo da kuɗi. In ya je banki za a bi shi. In ya sa a sayan gida, za a ce waye ya sayi gida, kawo takardu.
Haka ne.
In ya zo ya sa shi a wani shares ne, za a zo a ce ai sai ka yi wani bada wannan, ka bada suna, ka bada address, ka bada. Yanzu wannan ka za su iya ɓuya, duk ba za su bada ba, kuma za a samu ana yawo da kuɗi. Shine matsala. Yanzu me muke yi yanzu? Muna aiki da ƙasashe. Duk wannan ɗin, amma kan kuɗin ya fito ya zama kuɗi a hannunka, shi muke kira fiat money a turanci. In kai wannan gaba ɗaya ne, crypto ne, bitcoin ne, ran da zaka kama kuɗin nan ya fito kuɗi a hannunka, a aljihunka, sai ka bada information yanzu.
Ina ka samu.
Yauwa, kana ta yawo, kana ta yawo, kuɗi na ta yawo cikin system ɗin nan, ba komai. Amma duk ran da ka nemi ka fito da kuɗin nan, yanzu nan mun sa doka cewa sai an fito da KYC kenan, za a san waye ne. Amma matsalar ne yanzu sukan siya kaya a cikin online, wanda suke kira cikin internet, za su siya kuɗi, za su siya kaya. Za ga wannan ya siyi mota, an kawo motan, an yi shipping, an yi komai, duk bai biya kuɗi cash ba, a duk gaba ɗaya yana siya cikin wannan abun nan. Shi ne matsalan da ake samu yanzu. Shi ke sun ka kira ƙasashen yanzu, sabobin dokoki da muka sa, kowane ƙasa yanzu ka je ka kafa abin da muke regulation, doka a kan cuɗanya da wannan crypto ɗin. Shi ne muke ganin cewa insha Allah cikin shekara ɗaya da rabi mai zuwa, kowane ƙasa za su samu regulation akan wannan, insha Allah.
Na'am. To a ƙarshe, wace shawara za ka baiwa jama'a dangane da wannan aiki da kuke yi wajen ganin sun ba ku gudunmawa kuma sun kiyaye sanya hannunsu a cikin irin waɗannan ayyuka marasa kyau?
Na gode sosai. Yawanci da ma al'umma muna musu tunani cewa kuma muna roƙon su cewa in Allah ya baka wani information ko akan mene, dan Allah ka gaya yan tsaro. Ka fito da maganan ka ba gwamnati. In ka ga wani abu, kai ma ka faɗa wani abu. Saboda yawanci masu aikin nan mutane ne, ba aljanu ba ne, kuma suna zama cikin mutane. In ka ga abin da bai kamata ba, dole ne ka fito ka faɗa. Kuma mu ma muna roƙon gwamnati ƙasashen su ma su kafa irin dokokin da ya kamata. Kuma wanda ya kawo magana kada zai zama matsala, wanda bature zai kira witness protection. In wani zo gaya ma yau aka kama shi, kaga gobe wani ba zai zo ba. Saboda haka an gwamnati ɗaya tana yin nata, mutane su ma su yi nasu. So su zo, in Allah ya baka wani nazari, kaga wani abu da bai kamata ba, kaga wani abu yana canjawa, ko kaga wani wanda baka san shi ba, kaga an shi bai kamata ba, sai ka tashi ka je ka gaya hukumomi, sai su san me za su yi akan wannan. Shine roƙon da yake mutane. Na biyu kuma, abin da zan iya ƙara taimaka a roƙon mutane shine, dan Allah dan Annabi, mutane su rage neman kuɗi ta hanyar da bai kamata ba. Rashin kwanciyar hankali, rashin yarda da kanka, rashin imani yake jawo yawancin matsalolin nan. Sai mutane su duba cikinsu, su duba kansu cewa ko mai ka tara a duniya, wata rana za ka bari. Kuma in ka bari shi kenan, ko mai ka samu ba naka ba ne. Wanda ka ci shi kenan, shi ma cikin sai an karɓa a ciki. Ko mai ka tara duk ba naka ba ne. Ran da ka faɗi shi kenan, komai ya ƙare. Wallahi ko gidanka babban gida ne, za a fitar da shi ciki. Komai yawan arzikinka shi kenan, na wani ne. Sun mai yana tunanin wannan, muna tunanin ranar mutuwa, to mu dole zai canja. Shi ne yi mutane su tunanin ranar aljanna, su tunanin mutuwa, su tunanin kabari, a daina irin halin nan, a yi zaman lafiya, a bi abubuwa cikin gaske, a samu ƙasa mai alheri. Shi kenan roƙon mu da mutane.
Mr. Timothy Malaye, babban jami'in hukumar GIABA, a ƙungiyar da ke yaƙi da halarta kuɗaɗen haramun na ECOWAS, mun gode sosai da wannan tattaki da ka zo muka tattauna da kai.
Na gode sosai.
To masu sauraro, da haka muka kawo ƙarshen wannan shiri. A madadin bakon namu Mr. Timothy Milai na ƙungiyar GIABA da sashen Hausa na Radio France International, sai kuma injiniyanmu Ibrahim Tukur Kefi da kuma Karibullah Abdulhamid na Madobi da ya ɗauka mana shirin a bidiyo. Bashir Ibrahim Idris ke cewa ku huta lafiya.